An yi kira ga shugabannin ƙungiyoyin noma na jihar Katsina da su riƙe gaskiya da amana a cikin shugabancin da aka ɗora masu. A ranar Lahadi 8 ga watan 1 na shekarar 2022 aka yi wannan kira lokacin gabatarwa tare da bayani game da tallafin da gwamnatin tarayya za ta ba manoma waɗanda ambaliyar ruwan sama ya shafa a shekarar 2022. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar manoma na ƙasa, Alhaji Bello Abubakar, ya bayyana cewa.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bello Abubakar, President na Maize Association of Nigeria, kuma member na National Implementation Committee on Flood Emergency Intervention by the Federal Government. Wannan taro namu na yau mun shirya shi ne saboda ainihin gabatarwa tare da bayani game da ainihin tallafin da gwamnatin tarayya za ta ba wa manoma waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa a damina da ta gabata na shekara ta 2022. Kowa ya riga ya san cewa an samu matsala gagaruma wajen ambaliyar ruwa wanda ya lalata amfanin gona da yawa. An yi asara na amfanin gona da ainihin dabbobi da muhalli har da mutane. Sakamakon wannan, ƙarƙashin ainihin gamayyar ƙungiyoyi namu na manoma na shugabanni na ƙasa wanda ake cewa President of the Commodity Association Forum, wanda muka gabatar da ainihin press conference kan magana flood, kuma muka tura wa shugaban ƙasa, wanda kuma alhamdulillah sakamakon abubuwan da suka gani kuma suka ji kuma suka tabbatar, gwamnatin tarayya ƙarƙashin ainihin mai girma shugaban ƙasa suka amince da cewa za su tallafa wa manoma miliyan 2 a Najeriya da kayan aikin gona ko kuma amfanin gona domin rage raɗaɗin asarar da suka yi, don su koma ainihin gona su ci gaba da noma, kuma musamman tun daga kan noman rani na bana, saboda noman rani da za a yi na bana shine zai cika giɓin abin da aka samu. Kuma wannan tallafi da za a samu na kayan aikin gona har na miliyan 2 ba ƙaramin taimakawa zai ba, domin inda da aka ce an samu kayan da za a noma hekta miliyan 2, to gaskiya ba ƙaramin kayan amfanin gona za a samu ba, wanda wannan zai sa a cike gibi, kuma sannan a ci gaba da noman nan, kuma sannan arziki ya ci gaba da bunƙasa ta fannin abin da ya shafi aikin gona. So wannan shine makasudin wannan taron mu na namu na yau, kuma ƙarshe ta wannan ƙungiya, kuma daga ainihin fadar shugaban ƙasa muke sa ran wannan tallafi zai zo kai tsaye zuwa ga manoma.
Da yake nashi tsokacin, Alhaji Aminu Dahiru ya bayyana cewa.
Kuma za a faɗi, shugabanninmu sun faɗi, da dai ba sai na ci wani abu ba. Amma yanayin da na ga wasu na yin tambayoyi, ya kamata ma in yi magana. Kamar yadda bayanai suka gabata, kuma wasu daga cikinmu suna ɗan kwankwanton yadda za a yi aikin abin ya isa ga al'umma. To, zamani ne da ke tafi, kuma cikin shi muke. Alal haƙiƙa abu ne mai sauƙi, ba ma wai Katsina State ba, in an ce mu raba abubuwan nan arewacin Najeriya gaba ɗaya, a cikin ɗakin kama kana iya raba shi, tunda wakilci ne, ba kokowa ba ce, ba wani dabo ba ne ba. Abubuwan nan na zamani su suke ba da dama a yi abu kuma ba tare da an samu wani tsaiko ba, sai dai in shugabannin da aka ba abin sun so su yi saransu. Kamar yadda president ya magana, da na'ura za a aikin nan, wannan yatsun na guda biyar duk duniya ba mai irinsu. Haka Alhaji shi ma nashi, haka dukkan muna. Akwai thumbprint, akwai ita wannan namba da ake magana ta BVN. Duk da dai zamani ne, ba mu cewa ba a yin guda biyu, amma kowa ya san BVN ƙwaya ɗaya ce. Idan aka baka ita, kai pulling ɗinta a wani device, information da ake nema za a same shi. To kaga ba wani abu ne tada hankali ko a ce ana kwakwanton za ka ansa a Bakori, za ka je Dutse ka ansa. Kuma alhamdulillah abin nan an ce kyauta ne, ba bashi. So kaga ni dai to my own side, daga ai babu wani abun da kana kwance gida, kila ma Kawai waya.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar sun tofa albarkacin bakin su kamar haka.
Registration kamar wajen ƙungiya uku ko huɗu, tabbas wani abin zai iya faruwa, amma wannan alhaki ne na mu shugabannin wannan ainihin associations. In mun je wajen rajista, lalle mu tabbatar mu gaya mu farmers duk wanda ya rajista he da wuri guda, to kawai ya riga ya yi kan shi, tunda an je shiga shi a kwamfuta da an gan shi sau biyu, to shi kenan shi ya rasa. Saboda wannan haƙƙin mu ne in muka tai lalle mu faɗa kan duk waɗanda suke da kashin ƙungiyoyin mu cewa wanda ta yi rasa sau ɗaya, to ko an kawo mai fam ko an ce mai rasa, kada ƙari inda ya so ya amfana. Assalamu alaikum.
An ba da shawara wajen magana stores. Stores wata sa'i na state suna da ɗan matsala. Ina so a ɗan duba a faɗaɗa, a ƙara a ɗan wasu wuraren da ma a ƙyale na jiha, saboda da kwai inda an je an sa wasu kaya, an buɗe wurin, an samu matsala, kamar wasu tun da sun ga abin kyauta ne masu kwashi abin bashi aka kai wurin. Zan iya ba da misali kamar Caranci, lokacin da aka yi anko ɗin nan a 2017, to sai da aka samu barayi wanda suka je har suka kashe mai gadin. To amma in mutum shine ke da store nashi, ina ganin za a dan samu dan sanity ne, kada a dan tunanin ko cost ko wani abu. To Allah ya taimaka, dama shine gudun.
A cikin bayanan da mai girma President ya yi, akwai inda kamar na ji an ce pursuant to the successful implementation of the program, a rinka holding meetings a tsakanin ainihin implementation segments. To lokacin da aka yi maiden meeting na stakeholders a Kano, mu store managers na state na jihohin nan bakwai, sai muka yi identifying kanmu, sai muka buɗe group da alkawarin cewa kowane step za a yi unified, tailor-made abin ganin approach.
Taron, wanda ya gudana a babban ɗakin taro na ma'aikatar gandun daji da ke nan cikin birnin Katsina, ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar na ƙasa, shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.